Tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Shehu Sani ya ce Allah ne kaɗai zai iya magance rikicin siyasar jihar Rivers. Da yake wallafawa a shafinsa na X, Sani ya rubuta, "An bar jihar Rivers a hannun Allah don magance matsalar siyasar da ta addabe ta." Jihar Rivers dai na fama da tashe-tashen hankula a siyasance tun bayan hawan Gwamna Fubara, wanda ya gaji ministan babban birnin tarayya Abuja. Fubara da magabacinsa Nyesom Wike na faɗa ne kan wanda ke da iko a siyasance a jihar, wanda kuma hakan ya bar baya da ƙura. Rikicin ya haifar da samun masu magana guda biyu a tsagin majalisar dokokin jihar, Martin Amaewhule da Victor Oko-Jumbo. Shiga tsakanin da Shugaba Bola Tinubu ya yi a baya bai haifar da sakamakon da ake tsammani ba. Siyasar jihar Rivers dai na ƙara jan hankula a tarayyar ta Najeriya, inda wasu masana ke ganin siyasar jihar ba ta da maraba da ta jihar Kanon Dabo. To mai sauraro, kada a manta, idan wannan ne karonka na farko da ka ziyarci wannan tasha ta Yaura TV, ka danna mana subscribing alamar ƙararrawa domin samun ingantattun labarai da zarar mun ɗora.